Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau labaran namu faka-faka za mu baka, inda a cikin labaran namu na yau za ka ji cewa mai horarwa ƙungiyar Real Madrid, wato Xabi Alonso, ya yi magana mai muhimmanci ga ɗan wasa Lamine Yamal, sannan kuma ya ƙara yin magana game da ɗan wasa Mastantuono. Kuma a cikin wannan labarin namu za ka ji cewa akwai gwaraza biyu da za su gwabza yaƙi gobe, wato Karim Benzema da Cristiano Ronaldo. Sannan a cikin shirin namu za ka ji cewa Carlo Ancelotti ya ƙi kira ɗan wasa Vinicius Jr domin hutu na wasan da za su buga. Ba tare da ɓata lokaci ba mai sauraro, za mu tsunduma da kai cikin shirin, amma ya kai mai sauraro, kafin sannan, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu, muna fatan za ka yi mana subscribing. Idan kuma wannan ba shine zuwan ka na farko ba, muna fatan za ka mana like da comment, domin wannan shi yake ba mu karsashi mu shiga lungu-lungu mu nemo ma labarai ingantattu. A cikin shirin namu na yau za ka cewa mai horarwa ƙungiyar ƙasa ta Brazil, wato Carlo Ancelotti, ya ƙi kira ɗan wasa Vinicius domin zuwa murza leda a wasan farko, kasancewar wannan ɗan wasa Vinicius ya samu jan kati a wasan da ya gabata wanda suka murza tsakaninsu da ƙungiyar Paraguay. Don haka wannan ɗan wasa kwata-kwata Carlo Ancelotti ya iya kira shi, inda yake cewa ya zauna ya huta domin shirye-shiryen wasan gaba wanda yake da damar bugawa, amma ba wannan ba. A ɗaya ɗakin kuma, a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina, za ka ji cewa wannan ƙungiya ita ma kwata-kwata ba ta ɗauko ɗan wasa Alejandro Garnacho ba, babu shi a squad, babu sunansa, ta nuna wannan shekarar ba za ta tafi da shi ba. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma kuwa, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta amince da ɗaukar ɗan wasa Leon Bailey daga Aston Villa a matsayin ɗan wasan aro. Wannan ɗan wasa mai suna Bailey tun kwanakin baya yake nunawa fa dama AS Roma ita ce burinsa, wannan ƙungiya yake so ya je murza leda. Kuɗin da za a wannan ɗan wasa a halin yanzu sun kai euro miliyan 2 zuwa euro miliyan 3, tare da zaɓin saye a kan euro miliyan 22. Ma'ana dai idan lokacin kwantaragin aronsa ya ƙare, wannan ƙungiya ta AS Roma tana da damar ta sayi wannan ɗan wasa a kan kuɗi euro miliyan 22, amma hakan ba dole bane ba. Roma za ta ɗauki nauyin albashinsa gaba ɗaya. Mataki na gaba da ya huce yanzu shine a je a yi wa wannan ɗan wasa gwajin lafiya domin ya fara training kuma ya fara murza leda a wannan sabuwar ƙungiya ta AS Roma. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a harka ta ƙwallon ƙafa akwai ƙungiyoyin da ba sa ga maciji, ma'ana dai ba ni babu kai. To amma hakan baya hana wasu daga cikin manya-manyan 'yan wasa wanda suka san ya kamata su yabi wani ɗan wasa daga cikin wannan ƙungiya. Abin da nake so in fito ma da shi fili mai sauraro, ka sani a sansanin ƙungiyar Real Madrid, mai horarwa wannan ƙungiya ya fito ya yi magana inda yake cewa yaro Lamine Yamal ya riga ya zama muhimmin ɗan wasa a Barcelona kuma da ƙasar Spain ma baki ɗaya, in ji wannan fa mai horarwa Xabi Alonso. Yanzu kuma lokaci ne da mu kanmu za mu fuskanci wannan. Eh, lalle za mu fuskanci wannan yaro. Abin da Xabi Alonso yake nufi fa shine lalle wannan yaro ƙalubale ne. Wannan magana ta tana nuna cewa Xabi Alonso kirikiri yana ganin wannan ɗan wasa a matsayin babban ƙalubale a gaban su, wato da El Clasico mai zuwa. Yadda ka sani mai sauraro, a halin yanzu wannan yaro Yamal yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan gaba na duniya wanda ake kallo kuma ake ji da su. 'Yan kallo na jiran wannan arangama da za a yi a El Clasico, domin cewa fa yaro Lamine Yamal yana ci gaba da zama abin tsoro ga masu tsaron baya da kuma babban makami ga wannan ƙungiya ta Barcelona. Za mu gani, lokaci zai zo ya nuna. El Clasico tana nan zuwa. Har ila yau dai mai sauraro, a wannan sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, za ka ji cewa mai horarwa wannan ƙungiya, wato Xabi Alonso, ya tofa albarkacin bakinsa kan magana da ɗan wasa Mastantuono ya yi, inda ɗan wasa Franco Mastantuono yake cewa shi fa ɗan ƙwallon da yake burge sa duniya wanda ya fi so shine ɗan wasa Lionel Messi. Duk da cewa kowa ya sani wannan ɗan wasa da wannan ƙungiya ta Real Madrid babu shiri inda harkar bal ne, amma ƙiri-ƙiri wannan ɗan wasa bai ɓoye komai ya fito ba, inda mai horarwa Xabi Alonso yake cewa wannan ai ba matsala bace ba, wannan abu ne na al'ada. Kasancewar shi wannan ɗan wasa Franco Mastantuono ɗan asalin ƙasar Argentina ne, kuma shi ma da kafa hagu yake buga bal kamar dai ɗan wasa Messi. Wannan magana ta fito fili tana nuna yadda matashi ɗan wasa Mastantuono ke bin sawun Lionel Messi kuma yake yana birkin sa, duk da kasancewar wannan ɗan wasa fa tun yana yaro ya ce kulob ɗin da ya fi so shine Real Madrid a duniya, amma kuma ɗan wasan da ya fi so shine ɗan wasa Messi. Kuma tabbas hakan labari ne mai cike da cakwakiya. Kamar yadda ka sani mai sauraro, shi fa ɗan wasa Marcus Rashford da ya je Barcelona, aka tambaye shi wa ya fi so, wane ne idol ɗinsa, sai ya ce ɗan wasa Rooney. Kuma kowa ya sani kwanakin da suka wuce can baya wannan ɗan wasa Rashford ya ce wanda yake bibiya kuma yake so a harkar ƙwallon bal shine Cristiano Ronaldo, amma kasancewa ya je ƙungiyar Barcelona ya zama dole sai da ya ɓoye wannan soyayya ta fito. To amma fa shi wannan ɗan wasa Mastantuono bai ɓoye komai ba. To dama dai kowa da irin ra'ayinsa. Kuma mai horarwa Cristian Romero ya ƙara rattaba kwantaragi a ƙungiyar Tottenham.
Bayan tattaunawa mai tsawo da aka yi, sabon kocin Spurs ɗin ya yanke shawarar ci gaba da zama, duk da cewa akwai jita-jitar da take yawo a gari cewa ƙungiyar Atletico Madrid tana neman sa, amma kuma tunda ba kai gaci ba, ya riga ya rattaba kwantaragi. Wannan sabon kwantaragi yana nufin babban ƙarfafa gwiwa ga Tottenham, kuma yana tabbatar da cewa yanzu za a fara. Ta faru ta ƙare, mai sauraro. Abin da ya sa na ce maka ta faru ta ƙare, domin cewa wannan ɗan wasan Brazilian Golden Boy, yaro mai jini a jika, yaro mai sa manya kuka, ta fito magana ta ƙare, a inda a halin da ake ciki yanzu Xabi Alonso ya tabbatar da cewa wannan ɗan wasa yana da wajen zama a wannan ƙungiya ta Real Madrid. Ko da yake akwai jita-jitar da take yawo tun kwanakin baya cewa Rodrygo yana cikin wani hali da zai iya barin wannan ƙungiya, to amma a halin yanzu Rodrygo yana nan zai tabbata a ƙungiyar Real Madrid. Xabi Alonso ya fi tabbatar da wannan, ya ce tabbas shi ma idonsa yana kan wannan ɗan wasa Rodrygo, kuma zai abin da ya kamata, za a ba shi damarsa idan lokacin da ya kamata yi. Da haka yanzu magana tashi Rodrygo ma ta kau ta ɓaci, tunda dama abin da ya sa ake raɗe ake jita-jita cewa wannan ɗan wasa zai tashi shine rashin samun dama daga ɗan wasa daga mai horarwa Xabi Alonso. Amma yanzu Xabi Alonso ya fito ya nuna cewa zai ba wannan ɗan wasa dama yadda ya kamata. Kawo ko shi kenan babu magana barin wannan ƙungiya, domin fa shi kansa ɗan wasa Rodrygo shi ma baya son barin wannan ƙungiya. Jibga-jibga kuma manya-manyan zakarun ƙwallon ƙafa guda biyu lokaci ya yi da za su murza leda, wato ɗan wasa Karim Benzema da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, inda ɗan wasa Karim Benzema yake cewa tabbas ya san cewa Cristiano Ronaldo babban ɗan wasa ne, amma fa gobe za a tabbatar da cewa wane ne babba, wane ne ya fi wani a cikinsu. Gobe ne manyan taurarin ƙwallon ƙafa biyu za su haɗu daga ƙungiyar Al Nassr da kuma ƙungiyar Al Ittihad. Masoya na jiran ganin wanne ne daga cikin wannan shahararrun zakakurai zai zama jarumi a wasan da za a buga gobe. Wannan gasa za ta kasance cike da ƙarfi da jan hankali da kuma ɗaukar hankali da kuma daɗin kallo da yanayi mai zafi, yayin da duniya ke kallon taurarin duniya biyu suna fafatawa a filin wasa, bayan kasancewa a shekarun baya sun kasance a ƙungiya ɗaya suna fafatawa tare. To yau rana ta zo da za su fuskanci junansu a ƙungiyoyi mabambanta. Za mu zira ido mu gani menene zai faru gobe, waye zai nasara kuma waye zai performing well, who is going to perform well. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kuwa, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta Tottenham sun gabatar da tayin euro miliyan 55 tare da ƙarin euro miliyan 5 ga Crystal Palace domin ɗaukar ɗan wasa Eberechi Eze, yayin da tattaunawa kai tsaye ke gudana tsakanin Levy da kuma Parish, shugabannin Spurs da Palace ɗin kenan. Eze ya riga ya bayyana sha'awarsa ta koma wannan ƙungiya ta Tottenham bayan da aka cimma yarjejeniya ta sirri da kulob ɗin a makon da ya gabata. Ma'ana dai wannan ɗan wasa da shi kulob ɗin Tottenham ɗin sun fuskanci juna, kuma akwai shiri mai kyau a tsakaninsu. Wannan mataki na iya zama babban canji ka wannan ƙungiya ta Tottenham, inda ɗan wasa Eze zai kawo sabuwar ƙarfi da kuma fasaha a gaban wannan ƙungiya. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Red Devils kuwa, wato Manchester United, da aka ji cewa ɗan wasa Jadon Sancho ya ƙi yarda da tayin da AS Roma ta kawo, duk da cewa Manchester United sun shirya amincewa da tayin euro miliyan 20 kacal ga wannan ɗan wasa. Sai dai fa shi ɗan wasa Sancho bai cimma sharuɗan sirri da Roma ba, ma'ana dai tsakanin shi da Roma ba wata ingantacciyar magana, bai yarda da su ba, wanda hakan yake nuna cewa yarjejeniyar tana dab da rushewa. Wannan na nufin matashin ɗan wasan Ingila yana ci gaba da zama a Old Trafford ɗinsa, kuma masoya na jiran ganin matakin da zai ɗauka nan gaba, yayin da AS Roma ke fuskantar babban ƙalubale wajen samun damar ɗaukar wannan ɗan wasa. A rana irin ta yau ne shekaru 20 da suka wuce ɗan wasa Lionel Messi ya fara wasansa na farko a ƙungiyar ƙasa ta Argentina, kuma abun ban dariya da ban mamaki, shi fa wannan ɗan wasa ranar da ya fara buga wannan wasa tun a cikin sakan na 40 kacal ya samu red card. Wannan labari yana nuna cewa tabbas farkon tafiyar Messi bai fara ta a sa'a ba, wato ya fara ta da ƙalubale. Amma cike da jarumta da mai da hankali, wannan ɗan wasa sai da ya zamo shine lamba ɗaya a duniya, duk da kasancewar wasu suna ganin cewa wannan ɗan wasa fa bai kama kafar Cristiano Ronaldo ba, amma dai duniya to abin da zan ce dai shine magoya baya suna ganin cewa wannan ɗan wasa shine na ɗaya, kuma wasu suna ganin Ronaldo ne na ɗaya. Bari dai mu dakata da wannan muhawara game da wannan 'yan wasa, mu tsallaka sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda zaka ji cewa wannan ƙungiya ta Chelsea sun bayyana a fili cewa ɗan wasa Nico Jackson dole ne ya tafi daga cikin wannan ƙungiya a cikin makonni 2 na ƙarshen bazarar cinikayyar 'yan wasa da ta rage, saboda alaƙarsa ta riga ta ƙare, ta ƙare, babu ita, babu wata alaƙa mai kyau tsakanin ɗan wasa Jackson da kuma ƙungiyar Chelsea. Wannan na nuna cewa Matsalar ba ta da sauƙi, kuma masoya Chelsea na jiran ganin inda Jackson zai koma da kuma yadda hakan zai shafi ƙungiyar gaba ɗaya. Wannan mataki na iya zama sabon babi a rayuwar Jackson, domin fa cewa yanzu dole ya nemo wata ƙungiya da zai koma ya ci gaba da murza leda, ba zai zauna a haka ba. Mai sauraro, nan ne ƙarshen shirin namu na yau. Muna fatan ka ji daɗin labaran nan namu, kuma za ka yi mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan za ka yi mana like, ka mana comment, domin wannan shi yake ba mu dama da kuma ƙwarin gwiwar shiga lungu-lungu, sako-sako, mu binciko maka labarai mu kawo maka.